شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai taken Ramadana a tarihi daga tasha Albani TV Kano da shan Allah. Wannan shine kashi na 20 cikin wannan jeren giya mai albarka. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri takaitacce, muna tunatar da junanmu ne game da wasu muhimman ababe da suka faru a mabambantan zamuna a cikin tarihin dauloli da ci gaban al'ummar musulmi tsawon ɗaruruwan shekaru. Allah Ubangiji ya samu dace. Kamar kullum a yau ma muna tafe da wasu takaitattun bayanai akan wasu muhimman ababe da suka faru a tarihin musulunci a daidai irin wannan rana ta 20 ga watan Ramadan. Daga cikinsu abu na farko akwai Fathu Makka, wato a shekara ta 8 bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya jagoranci sojojin musulmai cikin muhajirai da Ansarawa daga garin Madina suka ɗau hanya suka isa garin Makka. A inda Allah ya ba su nasara suka buɗe ƙasar Makka ta zama ƙasar musulunci. Bayan tsawon shekaru ana tataɓurza, ana rigima tsakanin musulmai da kuma kafiran da suke riƙe da garin Makka. A wannan karo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar shiga garin, Allah ya halasta mishi yaƙi a garin, kuma Allah ya ba shi nasara akan mutanen garin ba tare da an yi wani yaƙi na a zo a gani ba. Ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu ahuwa, ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyana ya tsira, duk wanda ya je bakin Ka'aba ya tsira. Suka roƙe shi akan ya musu ahuwa, ya musu ahuwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu nasarar kakkarya gumaka da waɗanda suke kewaye da Ka'aba da waɗanda ke cikin Ka'aban, ya kakkarya su, ya ainihin wato sassare su. Gumaka ne ɗaruruwa a wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar ainihin wato kawar da su daga wannan wuri mai daraja mai albarka. A shekara ta 55 bayan hijira, musulmai da suka taho daga gabashin duniya zuwa nan ƙasar Afirka har suka iso garin Kairawan, wanda ita ce ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyin da musulmai suka kafa a farkon al'amari. A wannan shekara suka gama gina babban masallacin Kairawan, wanda ya zama babbar cibiya ta ilimi da addini ga musulmai a wannan zamani, bayan sun samu halin gina ta a daidai shekara ta 55 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai kuma a shekara ta 222 aka sami wato sojojin musulmai suka ci nasara akan wani takadarin mutum da ake ce ma Babak al-Khurrami. Babak al-Khurrami ya kasance takadarin ɗan tawaye ne wanda a ƙarshe ma ya yi da'awa cewa shi Allah ne, subhanallah, ta'ala Allahu amma ya ƙulu uluwan kabira. Kuma ya bai wa sojojin gwamnatocin Banul Abbas wahala fiye da shekara 20 ana ɗauki ba daɗi da shi, kuma ya samu magoya baya waɗanda suka taru suka yi yawa a kusa da shi, ya ƙwace garin Azerbaijan ya mai da shi cibiyarsa. Sai a wannan zamanin ne wani kwamanda da ake ce ma Afshin, Al-Afshin shine ya samu damar kai mishi farmaki na ƙarshe da ya tarwatsa shi da shi da magoya bayansa, har dai shi wannan Babak al-Khurrami Ya samu ya tsere cikin wasu 'yan tsirarun mutane, amma daga baya Allah Subhanahu ta'ala ya huwace wa sojojin musulmai sun kamo shi, sun danƙa shi ga halifa, an mishi hukuncin da ya dace. Allah Ubangiji ya tsare mu. Sai kuma a shekara ta 286, zamanin Khalifa Al-Mu'tadid Ahmad Al-Mu'tadid Billah, wanda ya aika wata rundunar sojoji ƙarƙashin jagorancin Mu'nis Al-Khadim, su ma don su kai farmaki ga wasu mutanen ƙasar Kufa waɗanda suke tada ƙayar baya a garin Kufa da wani gari kusa da Kufa da ake ce ma Ainut Tamr. A nan ma haka wannan sojoji suka tafi har suka kai garin da ake ce ma Nainawa, amma sai suka tarar da waɗannan 'yan ƙalaƙato, 'yan wato masu farautan mutane da fashi, to sun watse, ba su babu labarinsu. Allah Ubangiji ya tsare mu. Sai kuma wato a shekara ta 652 aka haifi wani babban jarumi cikin jaruman sojoji da suka zama shugabanni a musulunci. Wannan mutum ba kowa ba ne illa sarkin nan na daular Mamalik da ake wa laƙabi da Saifuddin Qutuz. Saifuddin Qutuz, wato Mahmud ibnu Mamdud, wanda ya kasance ɗaya daga cikin sojojin Mamalik ne na ƙasar Misra, wanda shine kwamandan da ya jagoranci shahararren yaƙin nan na Ma'arikatu Ain Jalut, wadda ta karya ƙashin bayan Tatar da rashin imaninsu, kuma shine wanda ya ‘yanto garin Ƙudus daga hannun Tatar. To a wannan shekara aka haife shi ta ainihin wato 652 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. A shekara ta 1001 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sojojin ƙasar wato Jamus, wanda yawansu ya kai kaman soja mutum 40,000, suka yi kai wani hari na bazata akan sojojin musulmai na daular Uthmaniyya, wanda yawansu bai wuce mutum 10,000 ba, suka yi musu bazata a bakin garin Zagreb, wanda garin Zagreb a yanzu shine helkwatar ƙasar Ukraine. A wannan hari na bazata da suka kai, sojojin nan na ƙasar Jamus suka samu nasarar kashe sama da mutum 7,000 a cikin waɗannan sojoji. Al'amarin da ya baƙanta wa wato mahukunta a daular Uthmaniyya rai, kuma daga nan suka yi ilanin harb diddal imbratoriyatul rumaniyal muqaddasa, wato suka yi shelan cewa za a yi yaƙi na ba ji ba gani tsakanin gwamnatin musulunci ta ƙasar ta Uthman Empire da kuma sojojin wato Turawa waɗanda ke da wala'i ga daular Roma mai bin sha'anin Kiristanci. Sai kuma a shekara ta 1094, a lokacin ma sojojin daular Uthmaniyya sun fuskanci wato jarabawa, inda aka ci nasara a kansu a bakin ganuwar ƙasar Vienna, wanda Vienna ita ce ƙarshen inda sojojin musulmai suka iya kaiwa a wancan zamani, kuma suka yi magarin ƙawanya tsawon lokaci, amma fa ba su ci nasara a wannan hisar ɗin ba. Aka ci nasara a kansu bayan an kashe sama da mutum 10,000 a cikin sojojin daular Uthmaniyya. Wannan ya sa dole sauran sojojin suka ja da baya, suka koma baya, saboda al'amarin ya zo da jarabawa mummuna gare su. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan suna daga cikin ru'usul aqlam na ababen da suka faru a tarihin shekaru da dauloli da mabambantan zamunna a cikin tarihin musulunci a irin wannan rana ta 20 ga watan Ramadana mai albarka. ‘Yan uwa masu albarka, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan insha Allahu, sai mun haɗu da ku a wani shiri kwatankwacin wannan mai zuwa, inda za ku ji mu kuma har ila yau Ɗauke da wasu takaitattun bayanai akan wasu muhimman batutuwa da ababe da suka faru a tarihin dauloli mabambanta na musulunci a cikin watan Ramadana mai albarka. Da wannan nake cewa wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.